Annabi tsira da aminci ya ce, khairukum man yurja khairuhu wa yu'manu sharruhu. Annabi ya ce mafi alkhairi a cikin mutane wanda ya fi ku ana kyautata alheri daga gare shi, kuma mutane sun aminta daga sharrinsa, sun gamsu ba zai cutar da su ba. Idan ka gifta, shin mutane sun aminta cewa kai mutum ne da za su amfana, ba za ka cutar da su ba? Idan haka ne, kana cikin ingantattun mutane. Yadda ka bayyana na da matuƙar tasiri, ko da gemunka na jan ƙasa, amma kuma ga kyakkyawan murmushi a fuskarka, subhanallah, zai narkar da zuciya komai tsaurinta. Ko da kuwa irin mutanen nan da suke maka kallon cewa me wannan musulmin yake yi a nan. Muna fatan subhanahu wa ta'ala ya sauƙa mana. Da zarar ka yi murmushi, ka shirya don ba da taimako, ka yi ƙoƙarin yin magana da su, ka yi musu gaisuwa, ka amsa gaisuwar su, subhanallah, zai sauya tunanin mutane a kanka. Saboda haka ya kamata ka zama jakadan addini, jakadan Allah da annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Mu ba kalifofi ba ne a doron ƙasa, ma'ana mu ba wakilai ba ne a doron ƙasa. Shin ba mun zo nan ba ne don yin abin da Allah ya umarta, abin da Allah yake so? Allah ya haɗa mu da mutane da dama, kuma alaƙar mu da su na nuna kyakkyawan ɗabi'ar mu. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificin mutane, ma'ana wanda ya fi ku, su ne waɗanda kullum ake ganin alheri tare da su, kuma muna jin mun tsira daga cutar wasu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wani hadisin, ya yi bayani game da mutanen da ya ce sul qalbil mahmum, mutum mai zuciya da take al-mahmum, da kuma mutum mai harshe da yake sadiq, harshe na gaskiya. Sai sahabbai radiyallahu anhum suka tambaya menene ma'ana alqalbul mahmum? Saboda al-lisan sadiq mun fahimci amintaccen harshe, baka aibata, baka faɗin kalmomin aibu, kalmomin ƙarya, ba yaudara, ba shaidar zur da sauransu. To mun fahimci haka. Amma menene alqalbul mahmum? Kun san abin da ya ce? Yace attaqi annaqi, ita ce zuciyar da take ankar da Ubangiji, ita ce zuciyar da take tsarkake a tsarkake kuma wanki a wanke, zuciyar da ta kuɓuta daga zunubi, ta tsallake da tsallake iyaka da hasada. Idan ka kuɓuta daga hasada, ka riga ka iso matsayin wanda yake maɗaukaki. Nawa ne daga cikinmu za su iya cewa mun barranta daga hasada? Ku gyara kanku ƴan uwana, mu dage mu gyara kanmu. In ka ga wani da wani abu da ya fi naka, ka gode wa Allah kan abin da kake da shi. Kamata ya ka riƙa kallon waɗanda ba su da abin da kake da shi. Matsalar mu ita ce muna gaggawa kallon abin da wasu suke da shi, mu ba mu da shi. Sai ka ji mun ce kai abin sha'awa, amma mun manta da waɗanda suke kallon mu, sannan su ma su ce kai abin sha'awa, subhanallah. Suna burge kansu daga kallon ku, kai kuma kana burge kanka daga kallon su, kuma ba ka iya gane harufa biyu ko uku har sai ka kai zuwa yawo. Subhanallah. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala kawo mana sauƙi. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya buɗe mana ƙofofi kuma ya sanya mu cikin waɗanda ke godiya kan ni'imarsa.